Hausa Top TV, gidan nishaɗi.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, kuma sannanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Harshe Na. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafan shahararrun marubuta ta inda zai faɗakar da ku, ya ilmantar da ku, gami da nishaɗantar da ku masu sauraro. Inda har yanzu muke nan a cikin ƙayataccen littafinmu mai suna Babban Gida, wanda Nazifa Sabana she Mrs. Nasar Sadisu ɗan kaka ta wallafa. Sunana Abdullahi Muhammad Salbas, wanda ni zan ja akala shirin a halin yanzu. Idan masu sauraro za su tuna, a jiya mun tsaya ne inda muka ji Zayyad ya kawo ziyara cikin gidansu Zakiyat, inda muka ji ya tarar da Zakiyat a falo za ta ci abinci. Ganin shi ta tashi ta shige ɗaki, yayin da Yasmin ta ci karo da ita take cewa me ya fito da ita daga falon. Ganin Zayyad ne ya sa ta san dalilin haka, inda daga baya ne muka tsinkayo muryar Ammi tana cewa, a'a, yau fa nake cewa za mu je gidan naku mu ga gida, sai ga ka tare da Zainab ɗin kuke ne? Nan ne muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. Ya girgiza kai tare da cewa ba tare muke ba. Ami dariya ta yi da faɗin, to kuna lafiya dai ko? Lafiya ƙalau. Mami ta dubi Yasmin da cewa, ke kawo masa lemu maza. Nan fa Yasmin ta shige kicin, wayar Kiya ce ta fara ruri, tana ɗagawa ta ga lambar gwarzanta Abdul. Murmushi ta yi ta ɗaga wayar da cewa, hello my man. Gimbiya ta, ina waje. To sadauki na, gani nan zuwa. Ta ida kashe wayar, ta ɗauke lanta ta fice. A falo ta tarar da su Ami suna zancen yadda suka ga Zayyad ya rami, ango da aka sani da yin ƙiba da murjewa, amma shi kwana uku kacal ya rami. Ita dai Kiya cewa ta shi ya jiyo. Ta fice abinta, tana isa bakin gate ta hango shi zai shiga mu. Harara ta sake zabga masa ta wuce shi. Zayyad kwai gyaɗa kansa, zuciyarsa cike da zargin rashin adalcin da ya yi mata. Ya sani idan ma ya riga ya gina soyayyarsa, to yanzu kam da kansa ya rusa ta. Bai taɓa nadama a rayuwarsa kamar yadda a yanzu yake cikinta ba. Banda yana gudun bakin mahaifiyarsa, ruwa da iska, mutum da aljan bai isa ya hana shi sauraron, sai dai wani ikon mahaliccin ma Allah. Tana isa ga Abdul suka haɗa ido, tattausan murmushi ya saki, ita ma ta mayar masa da martanin haka. Bismillah, mu shiga storeroom yanzu, ai ka zama ɗan gida. Turanki ya daɗe, ai ba a ja da umarnin gimbiya. Haka kace? Ta faɗa tana karkata kai tana masa wani ƙayataccen murmushi mai tsima zuciya. Haka suka jero gwanin sha'awa suna tafiya. Zayyad ku bi su da kallo, wani takaici ya sake lulluɓe shi. Tabbas yana son Zakiya, a rashin Abdul za ta aure shi, amma ya san ya fi Abdul ɗin da komai, duk da shi ma Abdul ɗin ba a baya yake ba wajen kyau. Har sun wuce Zakiyat ta ce, Abdul, mu je ka gaida yayana. Nan suka isa wajensa, yana ganin sun juyo kamar ya san abin da suka zo yi kenan, ya fusgi motarsa ya ja baya da gudu. Zakiya ku ta taɓa baki. An kawo kuɗin Zakiyat kamar yadda minista ya yi alkawari, har da sadaki aka kawo miliyan 1 kuɗin aure, miliyan 1 har da lefe da za a haɗo. Sai minista ya ce lefe sai an haɗo daga waje, don haka sai daga baya za a kawo. Duk wanda ya ji wannan labari sai ya ce Zakiyat ma ta cancanci abin da ya fi haka saboda tsananin kyan da Allah ya hore mata. Zayyad yana zaune a falonsa, fuskarsa amurtuƙe, ya sha kunu saboda labarin kuɗin auren da ya ji an kawo na Zakiyat. Zainab ce ta shiga falon, ta sha ado da wasu ɗamamman kaya na marasa kunya. Tunda ta zo gidan take faman yaƙi da zuciyarsa, amma ta kasa samun galaba a kansa. Har Annan ta ɗauke ki da lemon kwali da kwaf ta zauna dab da shi tana faɗin, "Angon Zi, sanda zuwa." Wani kallo ya watsa mata, sannan ya yi tsaki don yanzu tsannarta ta ƙara bunƙasa a zuciyarsa. "Ga lemo, sweetie na." Ke da Allah saurara man, kin ji ko? Ba na son shirme. Ina dalili ai mace da nacin tsiya haka? Ni dai wallahi da a jinsin mata Allah ya yi ni, da an ga yanga da ji da kai da kuma jan aji. Nan ya miƙe yana shigewa ɗaki, ya kuma danno ƙofar da mukulli don ya san halinta da shishigi da naci. Ƙarfe 3 na dare amma ya kasa barci, sai juyi yake akan gado duk da na fulfulin da ya yi. Nan ya ɗauki wayarsa ya ɓoye lamba, ya kira layin Zakiyar. Abin mamaki sai ce masa aka yi layin busy. Tsaki ya yi, wato tana can tana soyayyata, shi ta bar shi da ɗacin zuciya. To wayya take ne? Hakan dai take. Allah ya samu dace, amin. A gaban Alhaji Zawiya Momi Hajar take kanta a ƙasa, idanuwanta na zubar da hawaye, tana sake roƙon Alhaji akan ya roƙar mata mijinta ya mata afuwa, ta koma ɗakinta, ba za ta sake kwatanta irin laifin da ta yi ba. Alhaji ya daɗe yana nazari, sannan ya ce ta je za su yi magana da Awwalin, zai neme ta don ta me suka yanke. Nan ta miƙe tana sake godiya, tamkar dai ta saduda da gasken gaske, amma kuma fa ba haka ba ne ba. Kun ji fa mai sauraro, wata irin kissa ta mata. Nan ta shige falanta, Umman Zai tana ganinta ta ce, "Ya aka yi ne manyan mata iyayen ƙanana? Allah ya sa dai an dace." Saba baki ta yi ta ce, "Ke dai bari, bari da wannan tsohon, wai sai na bari sun tattauna da ɗan nasa. Wallahi lallaɓa su nake su dawo da ni. Wannan karan ko idan aka dawo da ni da ƙarfi na zan dawo. Wallahi sai na addabi kowa a gidan nan, sai sun san da ni suke zance." Nan fa suka haɗa baki suka yi wata mummunar shewa, suka haɗa hannu kuma suka tafa. Umman Zai ce ta ce, "Ni ko ina labarin wannan Zakiyar ɗiyarki?" Nan fa Momi Hajara ta ce, "Ke dai bari, ai sai ta fashe wannan, kowa zai ji abin da ya faru. Ke dai bari, haba dai, ki ce ta yi cikin kenan." Nan fa Momi Hajara ta ɗora da, "Waye sani?" Ta faɗi haka ne saboda ba ta san asirin ɗanta ya tonu. Kai jama'a, wai ina za mu kai san kai ne? An ce fa ka ƙinaka duniya ta so shi. Amma yanzu jama'a idan su yayi mummunar rufewa, kowa kawai nasa kawai ya sani. In ba naka ba, ba ka son kowa kenan. Kuga dai tana son ‘yar wata da bala'i da abun kunya ya zo mata, amma tana ƙin nata hakan ya same shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fa ya ce, imanin ɗayan ku ba zai cika ba har sai ya so wa ɗan uwansa abin da ya so wa kansa. Wannan tabbas haka yake. Allah isa mu dace, mu fi ƙarfin zuciyar mu, amin. Umman Zai kuwa cafe zaren zancen ta da cewa, "Kin san kuwa kina jin da zunzurutun kuɗin da aka kawo mata na aure?" Hajara cewa ta, "To ba sai auren ba mu gani." Nan fa suka sake tuntsirewa da wata irin dariya. Zakiyar kwance akan gado, kanta ne ke matuƙar sara mata. Ta rasa dalilin da yasa tun da aka saka auren ta gabanta yake yawan faɗuwa. Ko haka kowa yake tambayar da take yi wa kanta kenan. Oho, ta san dai tana ƙauran auren Abdul saboda kowace ina ba shi da makusa. Fargaba ɗaya take yi yadda zai riske ta a matsayin bazawara. Wace amsa za ta ba shi a lokacin da ya ƙalubalance ta? Babu. Wasu hawaye suka shiga ziraro mata, gabanta ya shiga dukan tara-tara. Daidai lokacin da Zulaiha Yasmin suka shigo, zama suka yi jikinsu babu kwari saboda tarar da ‘yar uwar tasu da suka yi a wani irin yanayi. Gefe da gefe suka zauna. Yasmin ta yi tagumi kawai ta tsaya tana kallanta, ta marasa me za ta ce wa ‘yar uwar tata. Zulaiha ce ta yi ƙarfin halin furta, "Gaskiya Zakiya, wani abin da kika tsira kwanan nan yana damun mu. Wani Allah me ya zafi haka? Ke dai kamata mu fuskanci abin da yake gaban mu kwanan nan na auren mu, amma sai ki dinga saka kanki a wani yanayi. Wai me yake faruwa ne? Ko dai Abdul ne ba kya son sa, kin fi son Zayyad? Dan na ga tun da aka yi auren sa kike cikin wannan yanayin. A gaskiya ki canza layi, don kowa kallon da yake miki kenan."
Na san maso wani. Da sauri ta ɗago kanta tana kallon su. Yasmin ta yi tsaki da cewa, dubu dan Allah yadda kika rame, shi yana can suna jin daɗi da amaryarsa, amma ke kin damu kanki. Haba Zakiya, idan bar da ma zuciya zuciya ce, me zaki da mutumin da ya fito daga tsatsan Momi Hajara? Kai dan Allah ku saurara mani, na gaya muku son sa nake wai? Ba son sa nake ba, dan yanzu duk duniya ba mutumin da nake ki sama da shi. Ina kin sa fiye da zaton mai zato, ba damuwa ta bace shi. Zulaiha ce da mamaki ta juyo tana kallanta. Kai kin sa fa kika ce, me ya miki? Ba abin da ya mini, kawai ƙiyayyar tasa ce a cikin zuciyata. Yasmin farin ciki ya cika ta saboda abin da ta daɗe tana addu'a kenan. Allah ya cire wa aminiyarta ta son wani Zayyad. Ita kuwa Zulaihat matuƙar razana ta da jin wannan bakon al'amari, inda ta ce, Allah ya kyauta, kin ga Yasmin mun shigo da zumunci, sanar da ita saƙon su Ammi mun tarar da ita a haka har mun mance. Nan ta dube su da cewa, me Ammi ta ce? Cewa suka yi Abba Mahmud ya ce gobe mu shirya mu raka ki Bauchi, mu je mu sati 2, idan sun yadda sai ki dawo a yi bikin anan. Gabanta ne ya faɗi, amma sai ta basar da cewa, Allah ya kai mu. Yasmin ta ɗora da faɗin, idan goben za mu tafi, ai kuwa da an fitar da anko saboda friends ɗinki na can. Haba dai, a bari sai ana saura wata 2, tunda a Bauchi ko ana saura sati 2 ana fitar da anko. Nan suka ce shi kenan, nan da nan suka fara haɗa kayansu, musamman su da basu taɓa zuwa Bauchi ba. To bara ni ma ɗan mutan Hotoro na bi su Bauchin Yakubu, na ji me zai wakana a can. Kuma masu sauraro, idan kuna son ku ji me zai faru, ku biyo ni. Tun daga harabar gidan su Zulaiha suka san ana ji da Zakiya a cikin gidan masarautar Bauchi, saboda yanda barorin gidan suke ta faɗuwa suna kwasar gaisuwa haɗa da fadanci a gurin uwar gidan tasu. A kishin gida akan hakimar kujera suka tarar da Fulani an kewaye ta da matasan kai, da alama tana jin sarauta a yau. Tana ganin su ta saki fara'a tana murmushi irin nasara kai. A'a, mutanen Kano, barkanku da sauka. Nan fa suka durƙushi gaba ɗayansu suna gaishe ta. Nan fa ta ƙara da, ya mutan gidan? Kowa lafiya, sun ce ma suna gaishe ki, ko ba haka ba Yasmin? Eh, haka ne, haka ne. To ke kuma daga sati 2 shine kika je kika yi zaman ki, tun mai martaba na magana har ya haƙura ya ce kin gudu gidanku. Murmushi ta yi ta sunkuyar da kanta. Ai abban naku ya zo shekaran jiya da maneman aurenki. Allah dai ya bawa Abdul, haka mai martaba ya ce. Ita dai dariya take, Fulani ta ƙara da, wai ni tsaya, ya na kin rame ne haka, sai wani fari kike yi. Nan fa Zulaiha ta ce, la, ai Kano ce ta ƙara mata haske, kin san ruwan su yafi na Bauchi. Haka fa lallai, amma fa kin so kanki, ruwan gargajiya ai sai Bauchi, kar ki manta fa anan ruwan Yankari yake. Nan suka kwashe da dariya gaba ɗaya. Fulani kwata ce, sai ku je can ɗakin ku ku huta, na san an share shi. Suka miƙe gaba ɗaya suka nufi ɗakin Zakiyat. Ko awa 2 da zuwa basu yi ba, Abdul ya bayyana a ƙofar gidan, ya kira wayar ta yake gaya mata. Miƙewa ta ta isa gaban madubi, ta mutsuka fauda a fuskar da malleɓe, ta gyara ɗaurin ɗan kwalinta. Wai shi a cuci samari, sai dai ita da gaske gashin nata ne, ba cutar ta yi ba. Nan fa ta ce, ku zo mu je, Abdul ya zo yana sitting room. Nan fa Yasmin ta ƙara da, manya kenan, har an iso, kai gaskiya Abdul mayanke ne. Zulaiha ce ta cafe ta ƙara da, a ya san ranki, ki je ki abinki, za mu zo nan da 'yan mintuna. Ficewa ta yi da cewa, to sai kun zo. A zaune ta ganshi ya ci galilarsa baka, ya yi kyau sosai kasancewarsa ɗan farfari ne shi. Ganinta ya miƙe yana oyoyo my angel. Murmushi ta yi haɗa da zama kan kujera, inda ya kalle ta yana rausayar da kai. My angel kenan, Allah ya kai mu ranar bikinmu. Dam dam. Gabanta ya faɗi, da gaske ne ranar za ta zo, tunanin da take yi kenan. Amma na bar ku masu sauraro ku ba ta amsa. Ya Kano sweetie? Ta ɗago tana kallonsa. Lafiya, ina wuni? Murmushi yayi da fararen haƙoransa waɗanda suka bayyana. Kirami da yawa fa, ko fargaba auren ne? Nan ta ɗaga kai tana rausayar da ido, ya girgiza kai da cewa, ina son ki Zakiya. Come on, tell me, faɗa mani mene tsare-tsaren bikin ne? Cewa tai, duk abin da ka shirya mana it's okay, yayi. Okay, haka ne fa. Dama kin ga na ce za a yi fat kala 50. Da sauri ta ɗago kai tana kallonsa, inda ya tuntsire da dariya da cewa,
Me na kallo na? Ba ke kika ce komai in shirya ba? Ko kin manta ne? It's okay, ai yayi haka.
Murmushi ta yi ta ce, kai, amma har fati 50?
Kin ji kike da abinki. Ba tsokanar ki nake ba? To nawa ke sai ai faɗa min ki da kanki.
Cewa tai biyu.
Aha, ba biyu. Aure na da autar kyawawa a ce fati kala biyu kawai za a yi? No, impossible. Ba zai taɓa yiwuwa ba. In kin ga ban yi da yawa ba, na yi biyar kuma tsadaddu.
Nan ta girgiza kai don ta san Abdul ɗin nata da kafiya na ci.
To ba haka ba, friends ɗinki nawa za a yi wa anko?
Nan fa ta ce biyu.
Kai Angel, wa me yasa kika canza ne haka? Duk da tarin ƙawayenki kamar tururuwa, amma ki ce wani biyu? Haka yayi kenan. Masoyinki fa zaki aura. Ko kin daina suna ne? Ba kya murna da aure na?
Nan ta girgiza kai da cewa no, ba haka ba ne ba.
A'a, ke dai ki faɗa kin daina suna kawai.
A'a, ba haka ba ne ba. Ta faɗa inda ya ƙara da.
To me ke faruwa?
Ba abin da ya faru. Kai wa duk mutanen da kake so.
Okay, that's good my baby. Ba wani damuwa.
Daidai lokacin da Zulaiha suka shigo ya ce,
Yawwa, kaga manyan amare, ku gaya min tsare-tsaren bikin namu.
Nan suka zauna suka shiga tsara shirye-shiryen bikin. Ita dai Zakiya san ba ta da kuzari. Da dare tana kwance ta dinga jin wayarta na ruri da yake ta sa ta a razane ta farka, dama da ƙyar ta samu barcin ya ɗauke ta. Ta juya ta ga su Yasmin duk bacci suke yi, ta ɗaga wayar ta kara a kunnenta. Hello? Hello, waye ne a layin? Hamdala Zayyad yayi ga Ubangiji buwa ya gagara misali da jin tattausan lafazinta.
Baby haufa, ya aka yi ne baby na?
Da sauri ta katsa wayar ta ja wani uban tsaki da ya sa har Zulaiha ta farka. A'a, kiya lafiya ne? Ta juyo tana kallanta. Wallahi lafiya, kaina ne kin ga yake dan damuna. Allah ya sawake. Ta juya ta ci gaba da barcinta. Shi kuwa jin ta katsa wayar ya sa shi yin tsaki ya furta.
Oh my God, wayo Allah na.
Sannan ya tura text message, wato gajeren saƙon karta kwana, inda ya rubuta:
Tsawon dare na kasa barci just because of you. Saboda ke raɗaɗi nake ji a zuciyata Zakiyat, dan girman Ubangiji ki yafe min. Ki bani dama na fallasa wa dangi sirrinmu, in sanar da su ina son ki, a fasa aurenki da wancan, please, ni kaɗai na dace da ke.
Tsaki ta yi bayan ta gama karantawa, sannan ta tura masa gamsasshiyar amsa kamar haka: Mutum mai hankali ba zai taɓa yin abin da ka yi ba, ba zan taɓa yarda da kai ba, ka riga ka tarwatsa mafarkin da na jima ina yi. My dream has become shattered completely. Nan ya ɗauki tsawon lokaci yana karanta amsar tata. Daga baya wata ƙwalla ta ziraro masa saboda tabbas ya yi rashin ta forever and ever, har abadan abudina, saboda abin da ya yi mata. Shi kuwa mai ya kai shi harshe ɗan ya ingiza shi ya aikata hakan. Nan ya kife kansa akan fulo ya tunano mummunan al'amarin da ya gifta a tsakaninsu. Sati 2 a Bauchi sun yawata sosai don Abdul har Yankari ya kai su. Ana gobe za su tafi ne ya kai su gidan iyayensa. An yi musu tarbar girma, an kuma nuna musu harkar girma. Su Zulaihat sun baro Bauchi zuciyarsu cike da ƙaunar garin, musamman yanayin garin da babu hayaniya sosai kaman garin Kano. Ta dabatin bingiwa yaro ko da mai kazo an fika wannan haka yake. Shirye-shiryen biki ake gadan-gadan, biki ya kama saura wata 1.5. Abba Mahmud ya shirya musu visa ƙasashe har biyar: Ammi, Momin Yasmin, Umma Khadija da hajiyarsa, sai kuma amare saboda siyayyar kayan amare. Lallai Abba Mahmud ya shirya wa bikin sosai, za su je Saudiya, su je China, Dubai, India, sai kuma England. Zo ka ga murna gun 'yan matan Ammi, abinka da ba sabon ba. Ana gobe za su tafi da daddare, Zayyad ya shigo gidan. Duk suka gaishe shi, ita ma dan kada su fahimci akwai wani abu ya sa ta gaishe shi. Ta miƙe da niyyar barin gurin, ya kalle ta. Shiga da ta yi ta wata doguwar riga ce ta burge shi sosai, kalar peach, gashinta ya baza har gadon bayanta. Tabbas ya yi rashin mai kyau, hakan ya furta a ransa.
Zakiya, dawo gurinki na zo.
Da sauri ta juyo tana kallon shi, ya ɗaga kai da cewa,
Na ji an ce gobe za ku fita, shine na zo bayar da tawa gudunmawar.
Nan fa ya zaro cek a aljihunsa na banki, ya saka a envelope ya miƙa wa kowa ɗaya.
Su ukun gabaki ɗaya su Yasmin suka shige ɗaki suna tsallan murna ganin ya ba su 800,000. Lallai kam. Zakiya kuwa tsayawa tai tana masa wani mummunan kallo na takaici, ta kalle shi ta kalle envelope ɗin inda shi kuma ya ƙasa da idanuwansa saboda tabbas ya san shi ɗin abin tuhuma ne. Ta gyaɗa kai ta shige ɗakinsu, jikinsa a saliɓa ya bar gidan. Tana shiga su Yasmin suka hauce mata su gana ta saboda sun san nata sai ya fi haka. Cilla musu ta yi cikin ɓacin rai da wani uban tsaki. Mamaki abin ya ba su, suka girgiza kai. Zulaiha ce ta buɗe envelope ɗin sai ga mukullin mota ya faɗo. Wani tsalle ta daka da faɗin, "Wow, what a surprise! Har da mota? Lallai ya shammace mu, wani abin mamaki har ina." Yasmin kuwa cewa tai, "Tabbas ta cancanci mota. Kiya 1.5 miliyan ya baki? Miliyan 1.5 fa. A a a a. Gaskiya dole in taya ki murna. Iya, kai amma ya burge ni. Bari mu je waje mu ga mota don na san ya kawo ta." Da gudu suka ɗunguma waje, ta bi su da wani irin kallo sannan ta ja tsaki. Motar ta matuƙar razana su domin mota ce mai lumfashi wacce ake yayi a zamanin yanzu, domin ɗaiɗai ce a gari, ba kowa za ka ganta ba, domin an kashe kuɗi wurin siyatta, domin sai da naira ta yi kuka da kanta. Ai da gudu-gudu suka ɗunguma falon Ammi. An yi dace Momi da Umma Khadija suna wajen nan fa suka shiga zubar da rahoto. Umma Khadija a take a nan Zayyad ya ba ta tausayi, ta ce, "Allah sarki ɗana, ai ya so Zakiya, mahaifiyarsa ce ta ƙibarinsa ya bayyana wa kowa, in bar da haka ai ba wanda kiya ta dace da shi irin Zayyad. To wannan matar ma ko an bari sun yi auren ba za ta bari su zauna lafiya ba." Nan fa Ammi ta ce, "Ai gwanda ma haka, ai Hajara ba za ta taɓa son jini na ba, ba ma wannan ba, ni yanzu wannan kyautar idan aka bari ta sani ai mun shiga tara mun haɗa da kulozin. A wallahi sai ku ta sani, sai dai bakin ciki ya ida kashe ta." Mami ta faɗa tana dariya, gaba ɗaya dariya ake yi. Umma Khadija ta ce, "Hey, to wai ni ina yar tawa take?" Tana ɗaki. Ai umma yan taki ko bauɗaɗɗiya ce, ko farin ciki banga tana yi ba da kyautar ɗan naki. A cewar Zulaiha. Umma ta ce, Zakiya kenan. Abba Mahmud yana shigowa aka sanar da shi, ya ji daɗi sosai ya ce,
Allah ya sanya alkhairi. Ai dama kiye mutuniyarsa ce, sai su je su nuna a cikin gida. Ina Zakiyar?
Zulaiha ta ce, "Tana ɗaki."
Maza ki kirawo ta. Wai me yake damunta ne kwana biyu? Ko alhinin rabuwa da gidan ne? Ku kirawo ta ku tafi.
Gaba ɗaya suka miƙe don kiran Zayyad. Suna shiga suka ganta tana wani irin kuka mai tsama zuciya. Jikinsa laƙwas suka zauna a gaban gado suna kallanta. Wai me ya same ta ne? Yasmin ta ja kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Zakiya, wai me yake faruwa ne dan Allah? Ta ɗago tana kallon su, sannan ta goge hawayenta tana murmushi ta ce, "Wai menene? Menene?" Zulaiha ta murtuke fuska da faɗin, "Karki mai da mu wasu shashashai mana. Me muka zo muka ganki kina yi? Kamar yaya?" Ta faɗa tana dariya. Yasmin ta yi tsaki ta ce, "Ke kika sani ko ma me yake damun ki? Idan kin ɓoye mana ai ba za ki ɓoye wa Allah ba. Na roki Allah ya yaye miki abin da yake damun ki. Abu na gaba, Abba ya ce ki tashi mu je cikin gida mu nuna wa Hajiya da Alhaji kyautar da Zayyad ya yi miki." Kiya ta yi dariyar ƙarfin hali ta ce, "Lallai yau Zayyad ya siye bakin ku da yawa, ba yaya mugu ba, yaya zalim." Gaba ɗaya suka tantsare da dariya suka miƙe suka fice. A waje ta ga motar ta ta baƙa wulik cikin ledarta, sai sheƙi take yi, ita kanta motar ta yi mata kyau. Hajiya da Alhaji sun yi matuƙar murna da jin daɗin kyautar jikar tasu, suka yi masa fatan alkhairi, suka ja kunnensu da su yi biyayya gare shi, su so junansu da zumunci sosai. Suka miƙe suka fice, suka fita. Alhaji Zawiya ya dubi matarsa yana murmushi ya ce,
Me kika fahimta tsakanin Zakiya da Zayyad?
Hajiya dariya ta yi ta ce, "Tuni na fahimci abin da yake tsakaninsu, tsoron mahaifiyarsa ya hana shi bayyanawa, gashi kuma da rabon aure tsakaninsa da Zainab." Alhaji ya ce, Ya san hakan shine ya fi alkhairi.
Allah ya kyauta.
To a Nan za mu tsaya ta cikin shirin Harshe Na, inda muke karanta muku ƙayataccen littafin nan mai suna Babban Gida, wanda Nazifa Sabana She Mrs. Nasar Sadisu ɗan kaka ta wallafa. Ga masu tambaya ko kuma sharhi, sai su comment akan dukkanin ƙayataccen shirye-shiryenmu akan Hausa Top TV ko kuma hausatop.com. Naku a kullum Abdullahi Muhammad Salbas nake ce muku bisalam.